Yawwa, ka gan shi. Can ita ce iyakar hagu nan na da abin da ya can ya taho ya yanko haka ya yi wannan. Kai, ka sa filin ne da girma. Allah.
Malam, malam, wani abu kai ne kuma kake duba na kana ta duba duba.
Ba fasali. Yaya kamar ya wani abu ne? Ya ka zo ka samu mutum a fili yana dubawa yana fidda yadda zai tsara filinsa kuma ka rinka magana wai wani abu ne.
Filinsa? Wane mutum kake magana wai filinsa ne?
Ni mana ni ba ni ne mutum ba, ni ba mutum ba ne, ni din ni.
Ƙwarai kuwa.
Ni ne mai filin.
Kai ɗinwa? Filin nawa shine zai zama filinka?
To. In so ka zo ka same ni a filin nawa in sa dukiya ta in sai filin ina fidda tsari ma ina tunanin ma kana bai ɗauka ban kawo injini a fitar da tsare-tsaren yadda zan gina gidan nan. Ka zo kana magana wa filin ka.
Malam, nan filina ne fa. Kai dai a wani gurin ka je ka sai filinka nake ji.
Anya.
Kai, kai, kai abina a hankali wallahi.
Kana shasha kake ko?
Sabon gari na shanye.
Malam wai daga ina haka?
Ya ne? Allah wallahi.
A wai kai yanzu na har da maka samu maka kana ƙoƙarin kai ƙoƙari da ni a fili.
A, eh, ƙwarai kuwa, wallahi ka fita. Wallahi ka fita.
Malam waye kai me kake ta kawo shi ne? Sai na fita ina.
Wallahi ka fita. Allah ka fita. Wallahi daga filin wallahi.
Daga ina fita. Ga iya ka filin na gani kace na fita.
Ba zai yiwu ba wallahi.
Waye kai?
Kai waye kai? Waye kai?
Haba, haba malam, subhanallahi. Bai kamata ko ma menene ya haɗa ku a ce kuna irin wannan ba a bakin titi a gaban mutane ba, saboda ku ba ƙananan yara ba ne.
Baiwa Allah, fiye da abin da idanunki ya gani, ba abin da ba zan iya yi ba wallahi akan wannan filin. Kuma fili na ne nan fa, amma yake cewa nasa ne.
Bai Allah ki zuwa kake ka tare bawon Allah nan ya ce kuma ne ni fa tarar a nan a tsaye. Kuma wai yana magana ina nuna fili na wani sa duke ta na siya kuma shi ma yana magana wa filinsa ne.
Wani filin?
Wannan
Kai filinka ne?
Fili na ne.
Inna lillahi, ka ji wani zance. To filin na ne ake ta wannan cece ku ce a kansa, ake ta wannan rigimar, har ana zancen za a ɗora gini a kansa? Subhanallahi. Malam Shehu, ha?
Na'am?
filin ki?
Kai ya muka da kai? Ina filin nawa yake?
Eh, filin ne nake gani kamar dai a can haka filin yake.
Malam Shehu, ka tsaida da magana guda ɗaya, filin nan shine nawan koko a'a?
Na'am, na'am, Hajiya. Hajiya, ai
Kuɗi na bayar fa aka kamo aka ci an siya ma filin nan.
a can yake haka haka.
Kai.
Wannan fili na ne.
Amma dai wannan da an yi gagarumin yaƙi mutum rai huɗu ko uku akan fili ɗaya.
Wallahi.
Lafiya na gan ku cirko cirko a nan wurin akan wannan fili?
Wai ina zo fili ina tsaye ya zo ya same ni. Ina magana fili na ne ina ƙoƙarin yi da zafi da tsari kuma shi ma ina magana filinsa ne. Kuma ga wata bai ita ma tana magana ita ma filinta a'a. Kuma yake fa ni wannan ba na gane irin wannan.
Fili na ne.
Hajiya, ke ma kina da alaƙa da wannan gurin ne?
Gaya masa Shehu.
Eh, shine ai, shine maganan filin ne ai. Ina tunani kaman a can din ne dai.
Lalle za a yi ta. Billahi lazi ko sama da ƙasa za ta haɗe a kan wannan filin, wallahi wallahi ba wanda ya ce wannan filinsa ne a nan.
Na kowa. Ina takardar take nuna cewa wannan filin mallakar ka ne?
A'a, wanda na sai fili a gurinsa, yadda da shi da aminta, ni ai ba ruwana da takardarsa. Tun da na ɗau kuɗi milan na ɗauka a buhu na bashi, ita fi da shi ya nuna fili na ce to shi kenan. Ko?
To, malam kai kuma fa?
To ai akwai yanayi na rayuwa da alaka da zamantakewa irin da mutum in kuna tare da shi. Ka yarda da shi, hasali ma mutumin da makoci na ne. Ni na zo ya ce min ga fili ya nuna min na ɗauki kuɗi a maƙudai na bashi.
Babu takarda.
Ni haka ai yadda ce.
Kuma baka je a ofis kai abun nan ba. Hajiya ke kuma me ya alaƙa ki da wannan filin?
Ke ma ba shaida kenan.
Ba shi da hajiya? To bari in gaya muku. Duk mutumin da zai sayi fili, dole akwai wani abu takardar da ake ce ma agreement form. Wannan takardar ta MKM mai mukami Estates and General Enterprises ita ce take tabbatar muku da cewa wannan filin nawa ne, domin a ofis na je na biya kuɗi aka rubuta min wannan takardar kuma aka bani takardar filina.
Kai Shehu, ba a baka wannan takarda ba dama kuɗin ka kai musu?
A'a, a'a Hajiya, ai kuɗin kawai ne miƙa musu.
Saboda haka kun gani ga sa hannun kamfani, ga sa hannun ciyaman, sannan ga taswirar wurina. Don haka ni ina baku shawara ku je ku nemi wanda kuka ba wa kuɗin ku. Wannan filin nawa ne.
Yanzu dai kai ne mai fili kenan, kai kake da shaida.
Ƙwarai kuwa.
Mu ba mu da shaida mun tashi a babun baɗa lahu gaba ɗaya mu.
To yayan kan rake zai mun haka?
Gurin ya kada ke ka saya?
Wallahi a gunsa na saya.
To ai ma gurin sana saya.
To ai ni ma yanka da kyan ne miƙa kuɗin.
Yo Allah.
Ga ka rake ta. Kai,
Wannan magana gaskiya ne, ba shakka. Idan kana so ka sai gida ko fili, babu wuru-wuru, babu baba kere, babu ruwanka da dana sani. Ga dama ta same ku, shahararren kamfanin nan wanda ya fice wajen sayar muku da fili ko gida akan gaskiya da riƙon amana. Shekara dubu annabi dada, in dai an sayar maka da gida ko fili a wannan shahararren kamfani, to har abada naka ne. Ga masu sayan sari ko ɗaiɗai, za ku iya tuntuɓar shahararren kamfanin nan, wato MKM Mai Mukami Estates and General Enterprises. Ofishin mu na nan a Rimin Zakara, opposite NEPA, ko kace Alhaji Ishaq Abba Mai Mukami, turakin sarkin dillalan jihar Kano, na maraba da ku. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a nan wayar mu kamar haka: 08062342822 ko kuma 07019286686. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
MKM Mai Mukami.